Bincike, takun farko, bincike, takun farko, bincike.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Takun farko. Takun farko. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike.
Ni ce kaddararka wanda ba za ka iya guje mun ba har abada, har abadin abada.
Ƙarya kike yi.
Za ka To ko za ka iya ne?
Ƙarya kike yi. Zan nuna miki cewa na fi gaban haka.
Ba na tsammani, ba na tunani kai za ka iya kashe ni. Don ba abin da za ka iya min, don da za ka iya kashe ni ka nuna min bakin bindiga da ka ɗauke ni. Ƙarya kake yi, ƙaramin ƙwaro.
Me wasiyar ki ta ƙarshe? Me wasiyar ki ta ƙarshe?
No! No, Safwan! Kar ka kashe ta, in ka kashe ta babu ni babu kai har abada. Ba zan iya ci gaba da rayuwa da mai kashe mutane ba, saboda haka kar ka kashe ta.
Ina za ki kai ta?
Mama, wallahi likita ya aiko in ɗauke ta, za a je a yi mata gwajin ƙwaƙwalwa.
Haba baiwar Allah. In dan aikin ki ne, ba za ki tashe ni ba ina bacci sai ki zo ki ce za ki tafi da ita. To yanzu in na farka na ga ban ganta ba kuma fa?
Ki yi haƙuri mama, na sami ki kina bacci, na san mai jinya ba baccin kirki yake samu ba. Tunda kin samu bacci ya ɗauke ki, gani ki ina tara ki ai zan shiga haƙƙinki. Amma ki yi haƙuri.
Amma ni duk da haka gaskiya baki kyauta min ba. Kin ji yadda gaba na ya faɗi kuwa? Ba na son yi nisa da yarinyar nan. Ba na son ba ta kusa da ni wallahi.
Wannan gaskiya ne, ɗa da uwa sai Allah. Mama, ki yi haƙuri, aikin likita ne. Na sami ki kina bacci ya sanya.
To mu tafi tare.
A'a mama, ki koma ki baccin ki ki huta kafin mu dawo. Insha Allahu zan kula maki da ita fiye da yadda za ki kula da ita.
Kin tabbata na ban miki amana yarinyar nan zaki kula da ita?
Na yi maki alƙawari har ga Allah.
Sahila Mareniya ce, in kin san ba za ki kula min da ita ba ki bar ni in tafi da kaina.
Na yi maki wannan alƙawarin momi, ki kwantar da hankalinki, ki koma ki bacci. Insha Allahu yadda na tafi da ita lafiya haka zan dawo miki da ita lafiya.
A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi.
Shikenan.
Assalamu alaikum. A Hajiya, sai ke kaɗai kuma? Ina patient ɗin?
Likita, ba kai ka turo aboki aikinku aka ce a kai ta za a yi mata gwajin ƙwaƙwalwa ba?
Na turo?
Eh mana.
Ki ce shi kenan sun samu nasara sun zo sun ɗauke ta kina kallon su.
Wayo Allah na, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu zanen likita. Wayo Allah na. Dan Allah likita, kada ka ce.
Tsaya. Yanzu suka fita?
Kada ka ce. Wayo Allah na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Security, ku rufe min gate, kar ku bar kowa ya fita.
Wayo Allah na.
Akwai matsala.
Wayo Allah na zani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo ni jama'a ku taimake ni.
A yi bincike, bincike, a yi bincike.
Bincike! Takun farko!
La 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 la.
Hello. What?
Wannan ita ce hanyar shiga ta Kamal Mado, wannan kuma ta fita. Amma fa sai mun yi taka tsantsan wajen ganin mun kama shi hannu da hannu. Domin Kamal Mado mutum ne mai matuƙar wayo. Domin yana tafiya ne baya barin sawunsa.
Anti, ban gane yana tafiya baya barin sawayensa ba.
Ina nufin mutum ne da baya in zai shirya abubuwansa baya barin wata ƙofa da za a gane ina ya dosa, ina yake, ina zai je ko ina ya dawo.
Haka ne anti, amma duk wayon shi aikin fi shi wayo. Kuma kina da dabaru kama duk wani mai laifi a doron ƙasar nan cikin sauƙi.
Ƙwarai kuwa, amma ka san maso kayanka ya fi ka dabara.
Amma fa ni a ganina irin waɗannan mutanen marasa kirki bai kamata a bar su suna shiga cikin rigar masu kirki ba suna aikata abu mara kyau.
Domin za su iya gurɓatar da zuciyoyin masu rauni cikin mu.
Abin yi shine ta ya za a yi mu kama Kamal Mado a hannunmu. Habib, wannan aikinka ne. Kai ne za ka shiga jikin shi saboda mutum ne mai tausayi kuma yana taimako. Ta haka ne ya jawo ra'ayin mutane suka koma kan shi, wanda yake samun addu'o'i a wurinsu wanda su ne suke mai tasiri. Sannan kai ne za ka je mishi a matsayin mabukaci mai neman tallafi.
Shikenan anti, an gama in Allah ya yarda.
Well done guys, thank you.
Anisa, ki kula ni mana dan Allah dan Annabi, ko na samu sauƙi a cikin zuciyata. Anisa, hankali na gaba ki a tashe ki. Kin kike saurare, kin kike ce min komai, ki mun magana ji daɗi dan Allah. Anisa, zuciyata soyuwa take yi. Kin ki kula ni. Anisa.
Me kake so in ce? Me kake so in furta?
Duk kalmar da ta zo bakin ki kowace iri ce. Ki furta min ko menene zan aminta da shi.
Tsinuwa ko kuma la'anta?
Anisa. Tsinuwa kuma? Kar ki ɗauke ni a matsayin baƙin zunufin da zaki iya furta min wannan sunan akan shi.
Wane ne kai?
Bawan Allah ne.
Ai kowa ma bawan Allah ne. Wane ne kai?
Ni masoyinki ne.
Ok, na ji na gane.
Me kika gane?
Wannan shine dalilin da ya saka ka zo min a siffar mutanen kirki? Me kake so ka sani dangane da ni?
Anisa, bana nufin na ɓata miki rai. Ki haƙuri ki yafe min.
To daga yau ba za ka sake ganin fuskata ba in dai baka gaya min wane ne kai ba.
Ni masoyinki.
Bincike, bincike, bincike.
Kai cancelling da ko?
Wallahi ban yi cancelling ba. Abin gaba ɗaya ya ci tura sakamakon matsalar network da nake fama da shi a wannan satin.
Kar ka damu, zan buɗe ma hotspot ɗina, yanzu za ka yi connect.
Ok.
Yawa password ɗina ka sa 30 guda shida.
Na yi cancelling, kaga kuwa yayi.
Zai yi mana, ai a matsayina na magidanci ina alfahari da C1 data daga gidana har zuwa ofis ɗin da nake aiki.
Wannan gaskiya ne.
Ni ma a matsayina na matarsa, C1 data shi yake ɗebe min kewa a gidana in shiga social media a duk lokacin da nake buƙata.
Ni ma a matsayina na ɗalibar makaranta ko a hostel da C1 data nake amfani.
Kaga C1 data ɗin nan duk gaba ɗayan mu da ita muke alfahari.
Na ga tabbaci C1 data.
Ina masoya, ina gabatar muku da gawartaccen kamfaninmu ɗaya tamkar da dubu, C1 data.
C1 data, data ɗaya tamkar dubu.
Ina 'yan social media, online business, browsing kake buƙata? To ga dama ta samu. C1 data za ta baka daman siyan data mafi sauƙin rahusa.
C1 data, data ce mai sauƙi, sauri da kuma biyan buƙata.
Muna sai da datan MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Ba a nan muka tsaya ba, muna sai da exam card, NEPA bill da kuma TV subscription.
C1 data.
Za ku iya samun mu a Play Store da kuma App Store.
C1 data.
C1 data.
Kada ku bari a baku labari.
Wannan wani irin abu ne, saboda Allah, wani irin abu ne wannan yanzu? A ce a wata ɗaya kacal mun yi rasa kwastomomin mu kashi 70 cikin 100. Idan aka ci gaba da yin haka yanzu sai dai a rufe kamfanin kenan.
Sorry sir, a yi haƙuri, insha Allah za a gyara wannan matsala.
Ni ba maganin a yi haƙuri nake so in ji a bakin ku ba, mafita nake nema.
A zahirin gaskiya, wannan matsalar ta samo asali ne daga rashin samun ingantacciyar data.
To yanzu me abin yi? Ya za a yi mu samu ingantaccen data da za mu dinga aiki da ita?
Mafita shine amfani da datar kamfanin Islamic Data. Domin amfani da datar kamfanin Islamic Data ita ce kaɗai za ta dawo da martaban wannan kamfani.
Ya za a yi yanzu mu fara amfani da Islamic Data?
Za a iya samun sa a Play Store ko kuma a App Store.
Maza maza a je a yi, ba na son wata matsala da Allah.
Okay sir.
Islamic Data tabbas data ne da ya kamata a ce kowa yana amfani da ita.
Islamic Data data ce da ke huce takaicin duk wani mai amfani da data ko hawa yanar gizo.
Islamic Data Data ce mai sauƙi, mai sauri, kuma da daɗin amfani. Muna sai da dukkanin datan da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi.
Islamic Data.
Daga sunansu za ka gane ingancinsu, daga sunansu za ka gane tasirinsu. Islamic Data ake magana.
Sannan a Islamic Data muna subscription na DSTV, GoTV da StarTime da sauransu.
Muna bayar da referral commission ga duk wanda ya sauke app ɗinmu
kuma ya rajista da shi.
Islamic Data, data ce mai rahusa. Za ka iya samun application ɗin Islamic Data a kan Play Store da kuma App Store.
Islamic Data, ga sauƙi ga biyan buƙata. Ku yi amfani da Islamic Data.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Na gode sa.
Hajiya Binta, ba maganar abin nan. Biyan ki na kin mun aiki, kuma na ji daɗin an yi nasara. Manyanmu sun gaya mana cewar ka nemi kuɗi ta kowace siga domin ka kashe wulaƙancin da zai taso maka. Da haka duk da biyan ki na yi, dole in haɗa da godiya.
Yabo a gare ka abin alfahari ne. Na yi alfahari da hakan.
Na gode. Idan kika fita, hannunki na hagu akwai Ibrahim, ki je zai miki transfer da kuɗinki.
Na gode sa.
Ya welcome.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya welcome.
Sa, na manta da wata magana da ban faɗa maka ba.
Menene?
Yarinyar nan tana nan da ranta, bata mutu ba.
Amma ba ta magana.
Eh, ba ta magana.
Ki kwantar da hankalinki. Hanya sanɓale yake, babu komai sai fili. Sai dai mu ta tafiya.
Na barka lafiya.
Da akwai matsalolin da suke ta bibiyar mu, suke addaban mu a kowace rana a wannan gari namu. 'Yan ta'adda sun yi yawa a ƙasa. Kullum ka ji an kidnapping a can, ka ji an yi fyaɗe, ƙananan yara, sace-sace da abubuwa mabambanta. Duk da ƙwarai kuwa, of course, muna ƙoƙari, jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Kuma gwamnati ma tana iya bakin ƙoƙarinta, to amma abubuwan ne sun yi yawa. Abin ya yi yawa, sannan mu ma kanmu kuma sai mun ƙara dagewa, mun ƙara tsarkake zuciyarmu. Sannan sai mun ƙara wayar da hankali kai, musamman wa al'ummar mutanen gari, sun fahimci cewa fa shi aikin ɗan sanda aiki ne da yake buƙatar a yi shi da al'umma gaba ɗaya. Sai ka jawo mutum a jikinka ne zai iya fahimtar matsalar da kake ciki. Idan ka jawo mutum a jikinka, ba kawai idan kana ɗan sanda shikenan kawai ka samu damar da lasisin cin zarafin duk wanda ya ga dama da yaga duk wanda ya ga dama da dan kawai kana ɗan sanda shi a'a. Dan kana ɗan sanda, taken mu ma shi yasa ake ce mana abokin kowa. Kai kowa naka ne, da ɗan iska da ɓarawo da mutumin kirki da limami da ɗan malo da kowa da kowa duka. Duk naka ne, su ɗan mariya ko ma waye naka ne, jawo shi a jikinka ku zauna. Waɗanda kawai ba naku ba, 'yan marke. Sannan kuma kamar yadda muka sani ne, a cikinmu da akwai munafukai. Of course, kowane society, duk inda ka tara mutane, dole sai ka samu akwai munafukai a ciki. So mu yi ƙoƙari ta hanyar taimakawa a tsakaninmu mu fito da munafukan cikinmu. Duk wanda muka samu cewa yana aiwatar da wani abu wanda bai kamata ba a ciki, bai kamata a bar shi ba. A zaƙulo shi, a fito da shi. Saboda haka akan wannan ƙuduri namu da muka sawo, shin gabaki ɗaya kuna tare da ni?
Yes, sir.
Kuna tare da ni?
Yes, sir.
Thank you very much. To wannan shine abin da muka sa shi a gaba, kuma shine abin da nake so mu aiwatar a wannan lokacin. Kowa ya koma kan aikinsa. Sajan, mu tafi. Jani.
Barka da fitowa ranka.
A mu gaisa mana. Mu gaisa da Allah.
Barka da.
Barka da.
Dama ni ne wanda nake zuwa kullum ba mu haɗuwa da kai. To shine mai gadi ya ce mun ka ce in na zo yau in jira ka.
Ok, to ina jin ka.
To ranka daɗe, wallahi aiki nake nema. Ranka daɗe, sai na fita da ƙyar nake samu abun da muke ci. Gashi ƙannena da iyayena duka sun rataya a wuyana ranka daɗe. Dan Allah dan Annabi a taimaka mu, kowane irin aiki ne zan yi ranka daɗe. Ko ya yake.
Bincike! Takun farko!
Alhaji, dan Allah dan son Annabi a taimaka ma Alhaji. Kowa ya san kai mutumin kirki ne, kai mai taimako ne. Dan Allah Alhaji, kada ka gaza Alhaji, dan Allah a taimaka ma rayuwana.
A baka da matsala, kuma ina mai tabbatar ma cewa wannan ba matsala ba ne. Insha Allah yanzu zan sa a baka wani abu, waccan matsalar da kake faɗi insha Allah sai ka ɗan toshe abin da ya samu.
Na gode ranka daɗe, na gode ranka daɗe.
Yanzu zan baka kati na. Abin da ya sa ma yanzu sauri nake wallahi da na tsaya mun wannan. Amma kuma waccan maganar kaka damu.
To ranka daɗe, to ranka daɗe, Allah saka da alkhairi ranka daɗe, Allah saka, Allah saka da gidan aljanna ranka daɗe. Na gode ranka daɗe.
Ina zuwa? Ok, sai an jima. Bye bye.
Likita karatu. To.
Sannan ka Amir.
Yawa dai sannu. Na ga kamar na zama miki damuwa da takura a rayuwarki. Please, so nake rayuwarki ta inganci Nana.
In dai rayuwa ta ce, ka ƙyale ni kawai, zan gyara ta. Sannan Amir, dan Allah, dan Allah ka rabu da ni. Tahir nake so. Kuma na amince zan zauna da shi a duk yadda yake, saboda shi nake so.
Kin san me kike faɗa Nana? Tahir in kike so?
Laifi ne, shi nake so Amir. Don haka idan kaga zaka iya rayuwa da ni a haka daidai ne. Idan kuma ba za ka iya rayuwa da ni a haka ba, ka rabu da ni kawai.
Me yasa kike so ki yanke alaƙar mu? Saboda wani ya zo daga baya?
Dama kai kake so kai alaƙa da ni, ba ni nake son alaƙa da kai ba. Kuma wanda ya zo daga baya ɗin shine masoyina, kai kuma abokina ne.
Ke ce kike kallo na a matsayin aboki, amma ni na daɗe da kallon ki a matsayin masoyiya.
Ba na son ka da soyayya Amir, da abota nake son ka.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Anti, da alamun nasarori a cikin aikinmu, domin na bankaɗe duk wani sirrin Kamal Madu.
Ba na jin ka Habib, shi yasa na danƙa wannan aikin a hannunka. Fata na dai Allah ya sa abubuwan suna tafa kamar yadda muka tsara su.
Tabbas anti, komai yana tafiya kamar yadda aka tsara shi.
Wace rana ya baka domin haɗuwa da shi ta musamman?
Jibi ya bani, insha Allah za mu haɗu da shi.
Ayi bincike, bincike, ayi.
To don Allah ina so ya zamana ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Kar ka ɓarar mana da wannan damar da muka daɗe muna nema.
Haba anti, ke ma ai kin san ko ni waye. Insha Allah zan tsara komai kamar yadda ke tunanin Allah da babu wata matsala da za a samu.
Good. Fata na dai ka san abin da muke da buƙata a hannun shi ko?
Tabbas na sani anti.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin anti.
Bincike!
To ni bari in tashi in abu.
Ba matsala.
Bincike, bincike, bincike takun farko.
Ya aka yi? Autar anti, wa ya taɓa ki?
Mama, gaskiya ni Amir yana damuna.
Ke da mutumin ki. Ai ni yanzu ba zan shiga tsakaninku ba.
Saboda in na shiga ma kunya zan ji. Amma ki a'a, to ɗan saki fuskan mana. Ki bari ki gani, zai zo ya same ni, za ki ga abin da zan yi ma. Yawwa, ko kefa.
Ban so kika fito a matsayin 'yar jarida ba. Kuma 'yar jarida mai taurin kai. Ban yi tsammani ba kin fito kina jayayya da ni. Da a ce kin fito a matsayin tawagata, da kin ci gaba da shaƙar lumfashinki. Ki ɗauka wannan tankar rayuwa ke ce wannan kofin tangaran. To wannan shine rayuwarki ta ƙarshe. Yanda ta mutu, haka za ki mutu. Kuma ki sa a ranki wannan shine shaƙan numfashinki na ƙarshe da za ki shaƙa. Don za ki tafi barzau.
Yanzu aikace-aikacen da zaka ke yi a gidan nan ba wasu masu wahala ba ne. Share-share ne, zuwa su ba fulawa ruwa, sai kuma wankin mota idan ya samu.
Shikenan ranka daɗe, iya aikin da za a bani kenan?
Kwas ya sun isa.
Ranka daɗe, ni dai ai da za a ƙara ma aikin nan da ya fi, saboda wa'ina ai sun mun kaɗan, ranka daɗe.
Abin da ya sa ai yanayin aikin ne, ka gane, kamar yadda. Me ya kawo ki gidana?
Ƙarar kwana. Ajalinka ne ya kawo ni.
How many times nake cewa ba za ki daina bibiyar rayuwata ba? Me yasa kike min irin wannan? Eh, na ce miki ban san komai ba game da wanda ya kashe mijinki. Me yasa kike hora ni da haka?
Adadin da na baka ya ƙare.
A'a.
Sai ka mutu yau. Wallahi sai ka mutu yau. Kwananka ya ƙare.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. A aikata gaskiya, a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya, a yaɗa karya babu daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abin da ya zama